فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda shine yammacin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 30 ga watan Maris, shekarar miladiya 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasi na huɗu insha Allah cikin darussa daga tafsirin Suratul Mutaffifin. Za mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah Madaukakin Sarki ya ce: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Lalle waɗanda suka aikata laifuffuka, kanu sun kasance, minal ladhina amanu yadhakuna, suna yi wa muminai dariya. Wa idza marru bihim yataghamazuna, kuma idan suka wuce ta inda muminai suke, yataghamazuna, suna zindansu. Wa idan qalabu ila ahlihim, kuma idan suka koma wurin iyalansu, in qalabu fakihin, za su koma suna cikin annashuwa. Wa idza ra'awhum, kuma idan suka gansu, qalu, sai su ce, inna ha'ula'i ladallun, lalle waɗannan batattu ne. Wa ma ursilu alaihim hafidin, kuma ba a aiko su su zama masu gadi a kansu ba. Fal yawmal ladhina amanu, a wannan rana ta alkiyama waɗanda suka imani, minal kuffari yadhakuna, za su rama dariyar da kafirai suka yi musu. Alal ara'iki yanzurun, suna kishingide akan karagu suna kallo. Hal thuwibal kuffaru ma kanu ya'malun, shin yaf'alun, shin an sakan kawa kafirai da abin da suka kasance suna aikatawa? Waɗannan ayoyi su ne ƙarshen Suratul Mutaffifin, wanda suke wato kamar ɗauraya ga abin da aka tattauna a cikin suran a ayoyin da suka gabata. Farko Allah yake cewa innal ladhina ajramu, waɗanda suka yi al-ijram shine laifi, mummunan laifi, Wanda mutum idan ya aikata shi ya yi abin da misali za a kira da suna capital offense, babban laifi wanda yake da babban hukunci. Laifi mafi girma a musulunci shine shirka. Daga nan kuma sannan laifuffuka da suke biye da shi waɗanda ake kira da suna almubiqat, wato waɗanda suke dirmusa mutum a cikin halaka, irin cin riba, saɓa wa iyaye, wasa da sallah, shan giya, kisan kai, caca, zina, luwaɗi, yi wa Allah ƙarya da ire-irensu da sauran kaba'ira. Waɗannan su ne ake ce ma al-ijram. Masu aikata ire-iren waɗannan laifuka, kama daga kan shirka da sauran ababen da ke tare ita a wannan jinsi, za ka ga a duniya suna yi wa muminai dariya, dariya ta izgili, dariya ta renin hankali, dariya ta nuna cewa ku ba ku san ciwon kanku ba. Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa wannan aya ta sauka ne akan wasu gibɗa-gibɗan kafirai sanannu a cikin ƙwarai shawa, waɗanda ba su da aiki in banda tuntsira dariya da izgili da habaici da zolaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da muminai masu rauni a lokacin da suke Makka. Ya lissafa waɗannan mutane, wato Ibnu Abbasin kenan, ya lissafa su: akwai Alwalid ibn al-Mughira, akwai Uqba ibn Abi Mu'aytin, akwai Al'as ibn Wa'il, akwai Al-Aswad ibn Abdi Yaguth, akwai Al'as ibn Hisham, akwai Abu Jahal, akwai kuma An-Nadr ibn al-Harith. Waɗannan kuma dukkaninsu sanadid ne, gibɗa-gibɗan kafirai ne, wanda daga cikinsu wasu an kashe su a yaƙin Badar, su ne waɗannan da aka watsa su a cikin Kalibu Badar. Wasunsu kuma ba a kashe su a wannan yaƙin ba, amma dai sun mutu mutuwa ta asara. Ibn Abbasin ya ce waɗannan da su ake wannan magana, su ne suka kasance kanu min alladhina amanu yadhakuna, sun kasance suna yin muminai dariya. Wa idza marru bihim, idan suka wuce ta inda suke, yataghamazuna, sai su dinga musu zunɗe. Wato al-ghamaz shine magana da ido ko da leɓe ko da ƙibce, magana ta nuna wani makirci ko wata maƙarƙashiya ko gulma, magana da yau da ake so a nuna wane bai iya ba, ko gashi nan ya yi abin kunya, ko dama na gaya maka za ka gani. Irin dai waɗannan maganganu da mutane suke don nuna cin zarafi ga abokan hamayyarsu. Allah ya ce wa idza marru bihim yataghamazun, idan sun wuce ta wajensu sai su dinga musu ghamaz. Asalin alghamaz shine ka taɓa jikin mutum, ka zungure shi, idan an yi da hannu kenan, ba ma ana yin shi da ido, ana yi da labba, ana yi da makamantansu. Wannan ita ce a irin al'adar da kafirai suke a kai da 'yan bid'a. Wa idan qalabu ila ahlihim in qalabu fakihin. Allah ya ce kuma idan suka koma wajen iyalansu bayan sun gama cin zarafin musulmai, sun musu dariya, sun ci musu mutunci, idan suka koma gida kuma fakihina, sai su yi ta labari, suna annashuwa su da iyalansu, ana tuno abubuwan, ana cewa ai wane ma yau kaza yayi, ayi dariya, ai mun ga wane mun mushi kaza, ai mun ga masu siffa iri kaza mun musu kaza. Allah madaukin sarki a wurare da dama ya ba mu labarin irin wannan ɗabi'a da kuma matsayinta da makomar masu yinta. Alal misali, kamar faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Wannan cikin Bakara kenan ko? Allah ya ce an ƙawata makafirai jin daɗin rayuwar duniya, sai suka wayi gari suna izgili ga muminai. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. Amma fa waɗanda suka yi imani suna sama da wannan kafiran ranar alkiyama. A duniya suna iya su musu duk izgilin da suka ga dama, suna iya su musu barkwanci, su yi musu katun, su zolaye su, su musu ɓatanci, su yi amfani da kafafen yada bayanai da kafafen jarida a canza narration, a ɓata sunan musulunci da masu yin shi, a ɓata sunan addinin musulunci da annabin musulunci da magabatan musulunci, da ana yin wannan. Shine ma'anin zuyina lilladhina kafarul hayatud dunya. Allah madaukin sarki ya faɗa haka a nan wajen. Haka a wani waje Inda Allah yake cewa innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, ta cikin suratul mu'minun. Allah ya ce innahu, yadda abin yake, kana fariqun min ibadi, akwai wani sashe cikin bayina, yaquluna, suna cewa rabbana amanna, ya Allah mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna wa anta khairur rahimin. Fattakhastumuhum sikhriya. Allah ya ce sai ku kuma kafirai da fajirai kuka mai da waɗannan mutane abun zolaya a gare ku, hatta an saukum zikiri, har kuka manta da ambatona, wa kuntum minhum tadhakun, kuka dinga musu dariya, inda kuka su kuna ƙyaƙyata musu dariya. Allah ya ce inni jazaitukumul yawma bima sabaru, ni jazaitukumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah ya ce a yau na sakan kawo muminan nan sakamakon haƙurin da suka yi, lalle su ne masu cin nasara. Kaga wannan ma yana nuna mana irin yadda batattu cikin kafirai da fasikai da 'yan bid'a suke ɗaukan ɗabi'a ta zolaya da yin izgiri da istihza'i ga muminai. Haka na a wani waje cikin suratul Tauba Allah yana cewa farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi. Waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi, waɗannan munafukai da suka ƙi zuwa yaƙi, suna jin daɗin matsayinsu can nesa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, ba su so su je jihadi da dukiyoyinsu ko da kawunansu fi sabilillahi. Suna cewa ma wa qalu, suna cewa zarna
وقالوا لا تنفروا.
La tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra. Suna sabbada sauran mu'mini, suna cewa kar ku fita jihadin nan ana wannan tsananin rana, kar ku sake ku fita. Allah ya ce ka ce musu wutar jahannama ta fi tsananin rana fiye da wannan tsananin da kuke ji. A laukanu yafqahuna, inda suna da fahimta. Sai Allah ya ce falyadhaku qalila waliyabku kathira. Dariyar da suke yi suna annashuwa, to ana musu albishir cewa su yi dariya kaɗan, kuka na nan mai yawa a gaba gare su, jaza'an bima kanu yaksibu. Wannan ana musu wato gatse ne, falyadhaku qalilan waliyabku kathira. In za su yi dariyan to su yi kaɗan, amma fa su sani kuka mai yawa yana nan yana jiran su a gabansu. Haka Allah yake cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi izgili ma annabawa da manzanni da suka zo gabaninka. Allah ya ce fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'un. Waɗanda suke musu izgilin, sai Allah ya riskar da su abin da suke wa izgili ya riske su. Wanda tana cikin suratul An'am kenan ko? Suna nan da yawa haka a cikin Alkur'ani, ire-iren waɗannan ayoyi da suke jan kunnen mutane da musu tankiya akan izgili da addinin musulunci. Izgili da addinin musulunci, ko yi mishi istihza'i, ko yi mishi sukhriya, da izgili da masu aikata musulunci. Wato mutum ya kalli wani abu cikin sha'air na addinin musulunci ya faɗi maganar da ya ga dama a kai, ya tozarta addinin Allah, ya faɗi abin da ya saba wa mutunta wannan abin, game da tauhidi ne, game da ibada ce, game da sallah ne, azumi ne, game da wani abu da musulmai suke ganin darajar shi, sai kai kuma ka dinga zolayar shi, kana izgili, kana istihza'i. Kamar yanzu misali da ake azumin nan, sai ga mutane saboda shaidan ya riga ya musu fitsari a kunne, wai sai su maida wato jajircewar da musulmai suke wajen azumi, sai su maida shi abin zolaya. Sai mutum ya je ya yi bidiyo a nuna shi wai yana jika kanshi da ruwa, wai shi yana shan wahala azumi, ko ya dinga wasu maganganu na nuna cewa wannan azumin akwai kaza. Wannan izgili ne da addinin musulunci jama'a, ba daidai ba ne, kuma haɗarin shi na da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu yanzu nan mutum zai fita daga musulunci bai sani ba, kamar yadda Allah yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan ya faru, wasu cikin munafukai suna zolayen musulmai cikin sahabbai, suna cewa waɗannan sahabban masu tsananin kwaɗayi da son cin abinci, yaushe za su iya wani jihadi? Suna cikin faɗin wannan magana sai wani sahabi ya ji su, shine Shaddadu dan Aus.
Sai ce zan je in gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da kuke faɗa. Kuna cin mutuncinsa shi da sahabban shi, kuna cewa wani jihadi za su iya, mutanen da ba su iya maganin yunwa cikinsu ba. Ya ruga da gudu akan abin hawansa, kafin ya iske inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wahayi. An gaya mai cewa da wane da wane da wane ga abin da suke faɗa kuma ga hukuncinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su ya ce kun faɗi kaza? Suka ce mun faɗa. Ce to kun ji abin da Allah ya ce. Sai suna cewa wai ai su suna fira ce kawai gama gari, irin firar da matafiya suke yi don su rage wahalar tafiya. Shine Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ku daina kawo hanzari, kun bar musulunci bayan da kuna da imani. Yanzu yanzu nan kun bar musulunci. Saboda haka abin yana da haɗari ƙwarai fiye da yadda mutane suke tsammani ko suke ganin shi da sauƙi. Ka dinga izgili kana tozarta abin da ya tabbata a shari'a. Ka dinga tozarta misali gemu. Addinin musulunci ya karɓi gemu, ya ce addini ne, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga tozarta dangala wando, ka dinga tozarta hijabi ko niqabi ko sallar tahajjudi. Duk abin da yake musulunci ne kana ganin wai kai dan baka yarda da shi ba ko dan ka da wani kaikayi a zuciyarka, ka dinga izgili ma masu yi ko shi abun, yanzu yanzu ka iya barin musulunci. To da ka san magana mai tsanani ce, mai wahala ce. Ce 'yan zafin kan addini, 'yan zafin kan addini, 'yan ta'adda. Irin wannan maganganun da mutane suke faɗa suna ganin ba komai ba ne. Sai da Allah addinin yara ne, rabu da su, waɗannan yaran masu zafin kai. Kana ganin kan magana ce mai sauƙi ire-irenta, ko a ce ƙauyawa ne, ƙauyawa ne, ga sunan duk 'yan ƙauye ne suka taru suke wannan abu. To duk waɗannan kalmomin mutane suna faɗan su, suna ganin wasa ne, to za su ɗauka wa kansu ɗaukakkiyar da ba su sani ba. Kaga mace da hijabinta na mutunci ta wuce, ce munafuka. Munafunci mai taimaka, ina ruwanka da ita? Me yasa baka tuhumo take tafiya tsirara ba? To wannan kalma ce mai nauyi jama'a, mu kiyaye, mu iya bakunan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa inna ahadakum la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu fiha. Ɗayan ku na iya faɗan kalmar da bai tsaya ya tantance me yake faɗa ba, annabi yake cewa za ta kai shi cikin ƙarƙashin wutar jahannama. To su ne irin waɗannan kalmomin. To wannan izgili kenan da addini. Ana kuma iya yin izgili ga mutane akan halittarsu ko rayuwarsu ko ɗabi'arsu ko dangantakarsu. Wannan ma babu kyau, haramun ne shi ma, duk da bai kai laifin wancan ba, ba zai iya zama kafirci ba, amma shi ma babban laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha da take cewa malaka wa safiya, me ya haɗa ka da wannan matar tana nuna wai yar gajera ce? Yace kin faɗi kalmar da inda a ce za a jefa ta a cikin teku sai ta mai da shi kamar kwata saboda warinsa. Wata rana haka ita kuma Zainab ya neme ta da ta baiwa ainihin Juwairiya ko Safiya ɗin aran doki, ta ce wallahi ba zan ba Bayahudiya doki na ba. Ta kira ta da Bayahudiya. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata ɗaya baya magana da ita, ita Zainab ɗin. Wata ɗaya Annabi baya kula ta saboda munin wannan kalma. Ka ce mutum musulmi, ka ce mishi kawai tangale ko bakatafe ko bafullace ko bahaushe ko ɗan bayarabiya, da irin wannan kalmomin da muke ganin ba komai bane, ka aibata shi da dangantaka shi, mugun abu ne jama'a, mu kiyaye. Saboda wannan jinsin da yake da shi ba shi zaɓa kan shi ba, Allah ne ya zaɓa mashi wannan jinsin. Ko ka ce mashi gajere ko dogo ko mai in'ina ko baƙi ko fari ko ɗan bayi ko ɗan baƙi, duk waɗannan irin kalmomin da ake faɗa ana zagin juna da su laifuffuka ne a wurin Allah, ba daidai ba ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, Allah ya hana ƙarar a cikin Alƙur'ani, wala talmizu anfusakum wala tanabadu bil alqabi bisa ismul fusuq ba'da iman. Allah ya tsare. Saboda haka waɗannan kalmomi ne munana. Sannan kuma koda ba a faɗa da baki ba, ko da ido, da ido a yi wata alama da take nuna cewa an yi ƙifce ko an yi nuni a fakaice na nuna ɓatanci ga wani, ko da baka faɗa daga baki ba, shine wa idza marru bihim yataghamazuna. Bayan sun musu magana, sun yi shewa, sun yi dariya, sun tafa, sai kuma mu'minan suka wuce ta inda suke, sai kuma a dinga nuna su a cewa ka gan su nan, ga su nan, ga su nan. Ana kifce ko ana fito ko ana nuni da ido.
Wato ko da baka faɗa da baki ba, idan kai wata ishara wata ke nuna ɓatanci ga mumini, to laifi ne a wurin Allah. Wa idan qalabu ila ahli, baya ga nan kuma a koma gida kuma a je a ci gaba da labarin da iyalai, ka kuma gun matarka ko gun 'ya'yanka ko cikin iyalanka ka zauna. Duk wancan bai ishe ka ba, abin da kai a zaman dandali bai ishe ka ba, abin da kai na ɓatanci a Facebook ko Twitter bai ishe ka ba, sai kuma ka koma cikin iyalanka, ka je kuma ka ci gaba da cewa kai, ai mutanen yau kaza da kaza da kaza, ai wani da kike gani yayi kaza, ai su wani kaza suka yi. Ku ci gaba da dariya kuna shewa. Shine wa idan qalabu ila ahli, idan suka koma gun iyalansu, in qalabu fakihina, sai kuma su koma suna ci gaba da yin istihza'i da sukhriya, suna dariya against waɗannan muminai din. To wannan duka munanan halaye ne da aka jama'a mu tuba, mu ji tsoron Allah, mu daina. Wa idza ra'awhum, idan kuma suka sake ganin su, qalu inna haula ila dallun. Wanta da fasara biyu, ko dai zama su kafiran idan suka ga muminai sai su ce inna haula, lalle waɗannan la dalluna, sun ɓace, sun ba addinin iyaye da kakanni, sun ba al'adar da aka saba, sun kama wani sabon addini. Al'imamu ash-Shaukani a cikin littafin sa tafsiri shi kuma yake cewa yana iya ɗaukar cewa wa idza ra'al mu'minuna al-kafirina qalu inna ha'ula'i ladallun, ya zama su mu'minan ne su ga kafirai sai su ce ga waɗannan da suka tabbata akan bata har yanzu ba su gane gaskiya ba. Ibnu Kathirin yake cewa hadha halul fujjari ma'al mu'minina, wannan shine halin fajirai kullum idan sun ga mu'minai. Wa innama yarawna al-abrara fi dalalatin, suna ganin ai waɗanda suke kan shari'a akan bata suke. Wannan shine ɗabi'ar kafirai da duk wani fajiri wanda ke kan shari'a. Fajirai suna masa kallon akan bata yake, alhalin kuma su ne suke akan bata, suna akan bata amma kuma suna ganin su ne akan shari'a. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin su ya ɓaci tun a nan duniya, amma kuma suna ganin su ne akan shari'a. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah yake cewa wa idza ra'awhum, idan suka gansu, qalu, sai su ce inna haula'i ladallun, lalle waɗannan batattu ne. Wa ma ursilu alaihim hafizina, Allah ya ce kuma fa ba a aiko su su zama masu gadi a kansu. Su kafiran ba a aiko su zama masu gadi akan muminai har su dinga tantance wa yake kan shari'a wa yake kan bata ba, ba su da alaka da su a matsayin masu gadin su. Falyawmal ladhina amanu minal kuffari yadhakun, Allah ya ce to a yau, al-yawma, waccan ranar da aka ambata kenan ta alkiyama, wannan rana alkiyama, alladhina amanu, su ma muminai, minal kuffari, daga kafirai, yadhakuna, za su rama dariyarsu. Shine abin da ka'ida aljaza'u min jinsil amal, sakamako kullum yana kasancewa ne irin aiki. Ba sun kasance a duniya suna musu dariya ba? Faɗin Allah innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun, suna musu dariya a duniya. To su ma al yawma, a yau ɗin nan ranar alkiyama, fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna, ay yadhakuna minal kuffari kama dahiku minhum fid dunya, za su yi musu dariya ranar alkiyama kamar yadda suka yi musu dariya a duniya. Allah yana ba mu labari a wani waje kamar a cikin Safa da yake cewa qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Wani cikin masu magana a ranar alkiyama ana cikin tataɓurzan nan zai ce kai ina fada wani aboki, ya ƙulu a innaka laminal musaddiqi, wanda yake cewa kai kana daga cikin masu gaskatawa, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Yana yawan yi mana izgili ya ce wai kai nan ka gasgata cewa idan mun mutu mun zama ƙasa, ƙasusuwan mu sun tattake, a inna lamadinun, wai za a tashe mu a yi mana hisabi a kama mu da laifi. Qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Da ya tambayan ya ce da a duniya ina da wani aboki muna zama da shi, yana yawan kawo mini shubha da izgili, ya dinga ce mini wai kai nan yanzu ka yarda da alkiyama, ka yarda za a tashi bayan an mutu an zama ƙasa? Sai mala'iku su ce mishi in kana so ka leƙa ka ga inda yake babu komai za a nuna maka shi. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, sai a bashi dama ya leƙa Ainihin wutar jahannama, sai ya gan shi a can ƙarƙashi cikin ya zauna dafa'an cikin wutar jahimu. Qala tallahi in kitta laturdin, ce na gode wa Allah, saura kaɗan ka halakar da ni a duniya. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdari, da ba dan ni'imar Ubangiji na ba, da na zama daga cikin wanda suka halarci wannan azaba. Wato mutum ne musulmi a duniya wanda ya yi imani, yake aiki nagari, amma kuma yana da wani abokin hulɗarsa, abokin shi ne a Facebook, ko abokin shi ne a ma'aikatarsu, ko ɗan uwan shi na jini, ko ogan shi a ma'aikata, ko wani makaranci da ka yarda da rubutun shi kake karantawa, yana ta kawo maka shubuha, yana ce maka wai kai nan ka yarda akwai alkiyama? Ka yarda cewa bayan an mutu za a tashi? In an tashi kuma akwai hisabi? To amma Allah ya taimake ka baka halaka ba, ya dai sa maka iya shubuha da zai sa maka kana ta isti'aza har ka samu ka tsira da imaninka. To ranar alkiyama sai wannan mumini an shiga aljanna sai ya tuna, shine zai ce inni kana li qarin, ai ko ina da wani abokin harkata a duniya. Sai ya ba mala'iku labarin nan cewa wannan qarinin ya qulu innaka laminal musaddiqin, yana tambaya ta kullun ya ce wai kai da gaske kai imani da lahira? A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Yana gaya mushi cewa kai yanzu ka yadda cewa bayan mutuwa akwai tashi, bayan an zama ƙasa? Sai mala'iku su ce masa ba komai, in kana so za mu nuna maka inda yake. Sai su nuna mishi shi ɗin. Don ya gan shi shine yake wannan jawabin, yana godiya ga Allah, yana cewa in kitta la turdin, saura kaɗan ka halakar da ni, walau la ni'matu rabbi, ba dan Allah ya mun ni'ima ba. To shine irin abin da 'yan aljanna za su gaya ma 'yan wuta, yadda 'yan wutan a nan duniya suka yi ta musu izgili, suna gaya musu magana iya san ransu, da su ma za su samu dama su mai musu da ba'asi ranar alkiyama. Yadda suka musu dariya, su ma za su yi musu dariya. Yadda suka yi musu izgili, za su mayar musu da magana a ranar alkiyama. Shine ma'anan ka'idan aljaza'u min jinsil amal, wato sakamako kullum a ka'idar shari'a yana zama gwargwadon irin aikin da mutum ya yi ne. Saboda haka abin da ya fi dacewa da mumini shine ya daina sauraron muguwar magana, ya daina sauraron magana wacce take ta izgili, ya daina sauraron magana ta kafirai da mulhidai. A malamai sukan faɗa su ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu bala'in da zai auku a duniya na shubuha da yaƙi da gaskiya da ɓatar da mutane kamar dujal. Dujal da zai zo a ƙarshen duniya, ba a taɓa wani ɓatacce irin shi da zai fusgi mutane ko ya kawo musu fitina addininsu ba. Dujal ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lacca a kan shi tun daga gari ya waye har bayan la'asar yana jawabi a kan shi. Babu abin da bai gaya mutane a kai ba. Kuma ya ce wa sahabbai, da zai zo ina nan to da zan ce kowa ya tsaya, ni zan muku maganin shi. Amma zai zo ne a bana nan, da haka in ya zo kowa ya ta kan shi. Ga addu'o'in da za a yi a tsira. Annabi ya ce kar ka je inda yake. Duk da fa yayi bayani ya bayyana siffofin shi, wanda ya kamata kenan idan ka gan shi ka gane ɓata ce, kar ka saurara, ko ka saurara kar ta ma tasiri. Amma sai Annabi ya ce kar a je inda yake, shine kawai tsiran. Saboda wanda suka je wurin shi zai fusgi mutane da yawa a cikin mutane rayayyu har da ma matattu ya halakar da su. Saboda haka abin da ake nema da kai shine ka guje wa kunnanka daga sauraron munanan maganganu da ɓatanci da maganganu waɗanda suke ba na gaskiya ba. Kamar da Allah yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma alqaumil zalimin. Cikin An'am ne shi mako Allah ya ce idan ka gamu da waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to kar ka zauna tare da su, kar ka ce za ka biye musu, ko kana so ka ji me suke faɗa don ka san makasar bid'o'insu da shiboyinsu. Allah ya ce ka tsere daga barinsu. Idan suka gama abin da suke yi, ka iya dawo ka ci gaba harkarka. Idan shaidan ya mantar da kai, da zaran ka tuna, to kar ka zauna inda ake cin zarafin ayoyin Allah ko ake musu mummunan tawili. Almuhimmu shine izgili game da ayoyin Allah ba abin ka saurara ba ne. Dama kai bai halasta kai ba. To dan ka ji wani yana yi, Kar ka yadda ka saurara, domin sauraron shi ma ɓata ne. Zai iya kawo maka wata shubha, zai kawo maka wani tarnaki game da abin da ka sani na gaskiya, abin da ka gaskata. Domin zuciya tana da kama abubuwa daban-daban su makalkale a jikinta, da wanda suke masu kyau, da wanda suke munana, da wanda suke na alkhairi, da wanda suke na sharri. Allah ya ci gaba da cewa alal ara'iki yanzuruna. Waɗannan muminai waɗanda za su dinga wato maida zance ga kafiran nan kuma suna musu dariya, za su kasance su muminan alal ara'iki akan karagu, yanzuruna suna kallo, ko dai suna kallon yadda ake da kafiran, kamar yadda aka ce can hal antum muttali'un, suna kallon abin da ake wa kafirai a cikin azaba, ko kuma yanzuruna irin wancan na baya, suna kallon ni'imomin Allah, ko kuma yanzuruna suna kallon ubangijinsa Allah, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Duk wannan fasara guda uku akwai ta. Suna kallon abin da ake yi wa kafirai na azaba, fasara ta ɗaya kenan. Suna kallon irin ni'imomin da Allah ya yi musu suna annashuwa, fasara ta biyu. Suna kallon Allah ubangijinsu madaukin sarki, fasara ta uku. Kuma duka ayat tana iya ɗaukan waɗannan fasarori a yanayi daban-daban. Suna kallon ni'imar Allah da ainihin wato zatin Allah ɗin Ubangiji madaukin sarki. Sai Allah ya ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin an sakan kawa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa? Amsa shine eh, an sakanka musu. Wannan ma ana gaya musu magana ne, kamar da Allah yake cewa dhuk innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtaru. Ce a cewa kafiri zuk, ɗanɗana azaba, innaka antal azizul karim. A duniya ka kasance mabuwayi, ka fi ƙarfin kowa, ka fi ƙarfin doka, kana ganin ba wanda ya isa, kana da wadata, kana da ƙarfin mulki. Allah ya ce a duk innaka antal karim inna hadha ma kuntum bihi tamtaruna, wannan shine abin da ko kasance kuna yin kokonto akai. To haka nan ma ya ku kafirai, shin kun ga sakamakon da Allah ya ce zai muku? Eh, sun ga sakamakon. A lokacin da kuma gasgata hakan ba zai musu amfanin komai ba, nadama ba ta musu amfanin komai ba. Wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratul Mutaffifin, wadda muka yi mata kusan karatu uku da rabi kenan. A cikin wannan gaɓoɓi akwai mas'aloli da yawa. Mas'ala mafi girma a wannan gaba ita ce mas'ala game da wato hani game da isgilanci da addinin musulunci, da kuma bayani akan makomar wanda yake wa addinin musulunci isgilanci. Kamar yadda muka fara ambata, shine isgilanci shine wato faɗin magana ta ba'a da wasa da zolaya da ɗaukan al'amarin musulunci a matsayin abin da ba komai ba. Duk kalmar da idan ka faɗe ta zai zama za a yi dariya, abokan rashin kirkin ka su yi dariya, mumini ya ji baƙin ciki da damuwa, ko duk wani aiki da za ka aikata na kwaikwayo ko izgili wanda zai sa muminai su ji baƙin ciki su ga cewa an ci zarafin addinin musulunci, to haramun ne. Da kowace siga, sawa'un da sigar zance ne ko da siga ne ta academic exercise, kai wai ka gano wani bincike, ko da siga ce ta dramatization, a mai da musulunci abin zolaya, a mai da shi fim ko a yi cartoon don zolayan wani concept na addinin musulunci, ko kuma ta hanyar mai da shi abin musu da jayayya ko abin tattaunawa da izgilanci, da sunan wai kai artist ne, mawaƙi, ko da sunan wai kai mai sharhin al'amuran yau da kullun ne, ko da sunan wai kai free thinker ne. Duk waɗannan izgiloli haramun ne ga addinin musulunci. Kuma hukuncinsu shine ko da mutum musulmi ne yana iya rabuwa da imanin shi nan take. Za mu ga cewa Allah maɗaukin sarki ya yi maganganu da yawa akan masu izgili game da addini, kuma ya musu alkawarin narkon azaba saboda abin da ke cikin haka na wulaƙanta Allah maɗaukin sarki, da wulaƙanta addinin Allah, da wulaƙanta musulunci, da wulaƙanta annabin Allah alaihi salatu wassalam. Daga ciki babu laifi mu ambaci wasu ayoyi da suke nuni zuwa ga haka, kamar faɗin Allah wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mun yi ishara zuwa gare ta da ke cikin suratul Tauba. Idan da zaka tambaye su za su ce ai muna wasa ne da ba'a da zolaya wanda muka saba yi dan mu rage nauyin tafiya da kuncinta. Allah ya ce Qul, ka ce musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ku rasa abin da za ku yi wasa da shi sai Allah, ku rasa abin wasa sai ayoyin Allah, ku rasa abin wasa sai annabin Allah. Allah ya ce ka ce musu, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku kawo wani uzuri, kun riga kun yi ridda bayan kuna da imani. Hakanan an haramta kai izgili da Ƙur'ani, kai izgili da malaman musulunci ko ɗaliban ilimi ko masu kula da addini ko duk wani abu da ke nuna sha'ira ta musulunci. Haramun ne kamar izgili ko yaya ne. Allah yana cewa, ya allazina amanu la yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabadu bil alqab, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce kada wani mumini ya dinga sukhuriya. As-sukhuriya shine wato al-istighfaf, ka nuna mutum bai isa ba, shi ba kowa ba ne, shi ba abin mutuntawa ba ne. Asa an yakunu khairan minhum, waɗannan da kake gani talakawa waɗanda ba su da wadata, ko ustazai waɗanda ba su da kowan kowa, ko masu wa'azi ko masu sauraron wa'azi, ko 'yan agaji, ko duk wani mai jibinci da addinin musulunci da kake ganin wai bai isa ba, to hala a wurin Allah ya fi ka. Hakanan wala nisa'un min nisa'in, mata kada su yi izgili wa mata 'yan uwansu. Wannan da ke gan tana yawo da hijab kullun cikin hijabi da niqabi, yayi datti ma bata wanke ba, ba ta da komai, ba ta da kowa, wataƙila a wurin Allah ta fi ki, ta fi ki a wurin Allah. Asa an yakunna khairan minhunna, asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Babu mamaki a wurin Allah sun fi ku. Wata rana wani mutum ya wuce ta gaban sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me za ku ce game da wannan? Sahabbai suka ce, wannan ai su ne talakawa, su ne marasa ƙarfi, wanda ba su da kataɓus. In ya je neman aure ba za a bashi ba, in ya je neman ceto ba za a bashi ceto ba, in ya je belin wani ba za a bashi ba, in ya zo wurin wani taro ba za a bashi ya shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba. Sai wani ya sake wucewa, shi kuma ya ci kwalliya, ya hau doki, yana kilisa, yana takama. Annabi ya ce, wannan fa? Suka ce, wannan shine masu alfarma a cikin mutane, su ne masu faɗa aji, su ne wanda ake baiwa aure, su ne wanda ake shigar da su din da aka zo shiga. Annabi ya ce, to a wurin Allah wancan ƙwaya ɗaya da ya wuce ya fi cikin duniya a wurin Allah irin wannan, saboda wancan yana da imani, wannan ko bai da imani. Shine asa an yakunu khairan minhum, asa an yakunna khairan minhunna. Baka san matsayinka a wurin Allah da matsayin mutumin da kake wa izgiri ba, dan me zaka tsaya kana cin mutunci, kana cin zarafinsa? Kai dai ka nemi Allah Ubangiji ya yarda da kai, ka nemi ka samu shiga a wurin Allah. Ba daidai ba ne wani yana da alfarma a wurin Allah inda in yi rantsuwa Allah ba zai bar shi ji kunya ba, in yi addu'a Allah ba zai ƙyale ba, sai ya karɓa nan take. Saboda haka mu kiyaye wannan. Haka nan istihza'i dan nuna wato a kasawan musulunci. Mutane musamman 'yan boko, saboda theory da ya cika kansu, sai su dinga ganin akwai wasu ƙa'idoji da wasu ɗabi'u da wasu tsare-tsare na addinin musulunci wanda sun kasa, ya zama wajibi a canza su ko kuma a yi watsi da su ko a yi modernizing ɗinsu. Musulmi suna iya su kasa, su gaza, su zama ba su da kataɓus, amma ƙa'idojin musulunci, tsare-tsaren shi suna nan intact yadda suke. Kuma Allah da ya wahayinsu ya fi kowa sanin cewa sun fi cancanta, sun fi dacewa. Gazawan musulmai, gazawan masu riƙe da gwamnatoci ƙasashen musulmai bai shafan gazawar musulunci. Inda Ƙur'ani yake intact, yana nan har yanzu haka. Sai dai musulmai ne suka gaza wajen aiki da shi, wajen fahimtarsa, wajen tadabburi game da ma'anoninsa. Haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan yadda suke, sai dai musulmai ne suka gaza. To wannan gazawar ta musulmai ta tsaya akan musulman, su musulmai su tashi su wa kansu faɗa, su gyara kurakuransu. Amma wani ya maida wannan dalilin suka addinin musulunci ko nuna cewa musulunci ya gaza akan abubuwa waɗanda suke sun zama ababen tattaunawa yanzu a duniya da ababen yi wa musulunci gori a kai. Har wasu musulmai masu rauni da waɗanda ba su sanya addini yake bisa asalin shi ba, sai su ga cewa eh, bari su dawo cikin gidan musulunci su sassoki wasu abubuwa na musulunci don wai turawa su yi amanna da su. Abin da ya shafi misali ta'addudul zawjat, yin aure fiye da ɗaya, Polygamy musulunci ne, duk yadda ka kai ga son ka ɓata shi baka isa ba, musulunci ya yarda da shi. Don haka yana nan a matsayin abin da musulunci ya yarda da shi akan haihuwa, akan saki, akan gado da ire-iren abubuwa waɗanda wasu ba su fahimce su ba, suna ganin kamar kasawan musulunci ne. A'a, cikar kamala ta musulunci ta sa ake su. Idan baka fahimta ba, ka bari idan malamai suna karatu sun je wajen za su fahimtar da kai. Amma kar ka mai da abin abin zolaya, ka nuna cewa ai ba daidai ba ne, da irin abubuwan nan na feminism da New World Order da makamantansu. To duk waɗannan izgilin da ake wa musulunci daga waje, ko kuma har 'ya'yan cikin gidan musulunci zai kai mishi bara, wallahi mutum yana iya rasa imanin shi bai sani ba. Duk abin da aka ce maka ya tabbata a cikin addinin musulunci, ya zama zuciyarka tana shirye da ta karɓe shi, zuciyarka tana shirye da ta yi amanna da shi. To wannan shine ainihin asalin musulmi na gaske, wanda duk abin da aka faɗa mishi zai ce amanna, mun yi imani, ba wanda zai dinga questioning authority ɗin addinin musulunci game da wannan ba. Allah madaukin sarki ya hana wannan, ya hana izgili da addinin, izgili da sha'air ɗinsa, izgili da masu yin addinin, izgili da waɗanda suke ainihin wato kula da addinin. Sannan musulunci ya hana amintuwa da masu izgili da addini, su ne kafirai, kamar da Allah yake cewa ya lazina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinahum huzwan wa la'iba. Su ne kenan? Min allazina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce kar ku yi riko da waɗanda suka mai da addinin su wasa, suka mai da shi abin zolaya, waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, wal kuffara auliya, su da mushrikai ku riƙe su abun so, abun ƙauna. Domin misali yanzu Kirista da Yahudu su sun daɗewa da halastawa kansu cewa su zolaye addinin su iya sarransu. Akwai waɗanda ma an san su sanannu ne, ƙwararru ne akan zaƙulo matsalolin da ke cikin addinansu, da sunan su 'yan boko ne ƙwararru, ko da sunan su artisites ne, wato masu faɗakarwa, 'yan wasan kwaikwayo, ko da sunan wato masana ko masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, waɗanda aikin suke nan tun ba yau ba, su dinga zaƙulo matsaloli da ke cikin addini, suna izgili wa annabawa, suna izgili ma Allah. To Allah ya ce kada ku riƙi irin waɗannan su zama su ne majibinta al'amarinku. Saboda mene? Saboda kafin ku ankara za su koya muku irin wannan ɗabi'a. To shine yanzu abin da muke gani, mutum ne musulmi ɗan musulmi, amma ya ɗauki 'ya'yan shi tun suna ƙanana, wasu tun makarantar firamare a Turai za su yi ta, a inda ba a yarda da addini ba, a Faransa ko Jamus ko Ingila ko ina ne, a makarantun da kwata-kwata ba a recognizing hatta Christianity na matsayin addini. Saboda haka tun da wurwuri an canza musu yadda suke kallon rayuwa, world view ɗinsu da mindset ɗinsu an riga an canza shi. Haka dole ka same su da zagin addini. Shi sa a ƙarshe Allah yake cewa wa idza nadaitum ila salati takhazuha huzwa. Idan suka ji aka ji ana kiran sallah sai su mai da abin izgili. Yaro ya shekara 16, 17, 20 a Faransa, a Ingila, a Canada, ya dawo garin su Zaria ko Kano ko Sokoto, an kira sallah sai ce wow, har yanzu ana yin wannan abin? Ya ɗauka wai wani tsohon abu ne da ya kamata a daina, ko ya ce an hana shi bacci ko makamancin haka. Ta yanzu kuna nan kuna wannan rashin tunanin, dad, ni ba na son jin wannan abun. Kaga wai idan na tuɓe salati ta kazo ha huzwa wa la'iba. Mu muke halaka da yayanmu, muna ji muna gani jama'a, da sunan kawai wai dan za su yi boko. Allah ya kyauta. Duk wannan izgili ne. Allah ya ce a zalika bi annahum qaumun la ya'qilun, ko saboda mutane ne waɗanda ba su da hankali. Duk wanda ka gan shi ya mai da rayuwar shi irin haka, hankalin shi ya riga ya gushe. Ya zama cewa abubuwa na addini yana ganin su a matsayin a ƙauyanci ko rashin wayewa ko wani primitive thinking, don kawai ya yi karatun boko ko ya ƙware a wata harkar boko. Allah ya kyauta. Allah ya sake cewa a wani waje, alladhina takhadhu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhumul hayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce waɗannan da suka yi riko da addininsu a matsayin wasa da sakarci da abin zolaya, wa gharratuhumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su, shahara, Arziki, ƙarfin faɗa aji, lafiya da farin jini da ire-irensu. Wa gharratuhumul hayatud dunya. Yanzu a kafafen da ake ce ma kafafen yaɗa zumunta ɗin nan, kafafen sadarwar nan na zamani, wani irin izgiri ne ba wa addinin Musulunci da Musulmai da Hausawa da Fulani da Larabawa da Turawa da kowa. Wasu ma musulmai ne, suna sallah, suna salati, amma har da su ake zolayar Musulunci. To shine irin wannan wa gharratumul hayatud dunya. Rayuwar duniya ta riga ta gama ruɗansu, suna ganin cewa ai suna kan ganiyar tashansu. Allah ya ce fal yawma nansahum, ranar alkiyama za mu fita batunsu, kama nasu liqa a yawmihim hadha, kamar da su ma suka manta cewa akwai wannan rayuwa. Sun manta cewa za a yi tashin alkiyama, sun manta cewa akwai gamuwa da Allah. Abin da ya dame su kawai shine su tara mabiya da ake ce ma followers, ko su dinga samun kuɗaɗe da ake biyan su da kamfanonin da ke yada wannan baɗala suke biyan su, sawa'un YouTube ne ko Meta ce ko wace ce. Abin da ya dame su kawai kenan. Din da suka je sun zama mashahurai, ana yayin su, ana biyan kuɗi a gansu. Saboda haka za su iya Musulunci kowane izgilin da ransu ya ga dama. Da zaran musulmai sun yi magana kuma sai a ce mene? Suna da yanci. Sai wasu 'yan bani na iya su taso su are faɗan, su ce wai su 'yan kara 'yanci ɗan adam ne. Wato shi ɗan adam yana da 'yancin ya izgili wa addinin Allah, amma masu riƙe da addinin ba su da 'yancin su ce abin da ya ba daidai ba ne. In ka ji ana maganan wani 'yanci, to irin wannan ne. Mutum ya keta alfarma addini, ya yi abin da bai dace ba, kuma kada mutane su yi magana akan cewa ya yi wannan abin. Shi yake jawo har wasu su fusata su ɗau doka a hannunsu, a yi kisa, a yi kashe-kashe, a yi ta'annatin da bai dace ba, wanda asali ba daidai ba ne. Amma me genesis ɗin? Shine rashin yin abin da ya dace. Duk sanda wanda ya kamata ya ɗau doka bai ɗauka ba, to wanda bai kamata ya ɗauka ba shi sai ya ɗauka, kuma har yana tutiyar cewa jihadi. Kuma dole haka za a tafi, aka iya, babu abin da aka iya. So da haka alhakin masu faɗa a jini su tsaya su kare mutuncin addinin Musulunci, addinin da suke. Wannan shine abu mafi girma da Allah ya ɗaura musu a matsayinsu na mahukunta, kare addinin Allah. In aka wayi gari addinin Allah bai da wani mutunci, shikenan kuma ya ce a rayuwa babu wani kuma wanda yake da wani mutunci ko ta daraja da za a ga kimarsa. Shugabannin da suka bari ake cin mutuncin addinin Musulunci, to su jira wannan lokacin. Wa garatumul hayatud dunya, ranar alkiyama za su gani. Falyawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha. Allah Ubangiji ya kiyaye. A wani waje Allah yake cewa a cikin Suratu Al-Kahf, qul hal unabbi'ukum bil aktharina a'mala. Allah ya ce bana ba ku labarin waɗanda suka fi kowa yin asara ayyukansu ba, alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda aikinsu ya ɓaci tun a nan duniya, alhalin wahum, su ɗin, ya hasabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin cewa aikin suna na da kyau. Allah ya ce ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i, su ne wanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa ayoyin Allah, suka ƙaryata gamuwa da Allah. Allah ya ce fa habitat a'maluhum, da haka ayyukansu suka lalace. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ranar alkiyama ba su da wani ma'auni. Mai Allah ya ce? Zalika jaza'uhum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Ji aikin da suka yi, ji sakamakon su. Zalika jaza'uhum bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Allah ya ce wannan shine sakamakon su. Allah ya ɓata ayyukansu, ba za a yi musu awon komai ba, jahannama kawai za a kai su. Zalika jaza'uhum bima kafaru, sakamakon su kenan saboda kafircin su. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, kuma suka riki annabawa da ayoyin Allah a matsayin abin zolaya. Shine abin da mutane suke ɗauka ba komai ba, su zolayi annabawa, su zolayi manzanni, su yi musu izgili, su tozarta su, su yi katun ɗinsu, su ƙaryata su. Sannan kuma abin da Allah ya faɗa ya ce a yi kaza, su ce a'a, ba haka ya kamata Allah ya ce ba. Abin da Allah ya ce a bar kaza, su ce a'a, wannan in aka yi haka an tauye haƙƙin bil'adama. Allah ya hana kaza, su ce a'a, mutum yana da yancin yayi, duniya ta canza. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa.
Suka riƙe ayoyin Allah da manzannin Allah ababan zolaya. Waɗannan samfur ne fa kawai jama'a. Ayoyin irin wannan a cikin Alƙur'ani sun fi guda 100 wallahi. Don ka gane nauyin abin da kuma mu yadda muke ganin shi yanzu ba komai ba, ba komai ba. Mutane suna ganin babu wani matsala. Malami ya je ya karantar da wani abu na addinin Allah, ya faɗa ayoyin Allah, sai a saka akan Facebook ko YouTube, sai mutane su zo ƙasa su yi ta comment na izgili, ba sa jin wata damuwa, suna ƙaryata wannan abin da aka faɗa kuma ƙur'ani ne ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaryatawa ba sa jin damuwa, su yi mako guda suna tattaunawa akai. Ko musulmai fa jama'a, wai kawai dan sun je Ingila ko Amerika ko Faransa, wani ma fa diploma kawai yayi a can, wani ma daga nan ne a Najeriya yake karanta takaddun wasu batattu a can, bai ma taɓa zuwa Ingila ba, amma ya zama wakilinsu. Wata ma ta rasa miji ne, miji kawai ta rasa, shine kawai damuwarta, amma depression ya mata yawa, za ta huce akan addinin Musulunci. Zalika jaza'uhum bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Jama'a, mu dinga nana ta wannan magana fa mu ganta. Wallahi ba wasa ba ne, aiki ne mai haɗari ƙwarai da gaske, wanda duk ya yana cikin irin wannan abun wallahi ya tuba. Izgili da Allah, izgili da lahira, izgili da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da duk wani abu da ya shafi musulunci ko yake alamta musulunci, ko wata aya ko wata doka ta musulunci wadda kake ganin wai kai bata kwanta ma a rai ba. Dokokin Allah haka ake bin su, ba sai sun yi maka ba. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya dama haka yake sha. Akwai abin da shi ma da san ran shaida ba haka ba ne. Iza Allah yake ci mishi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce da mun kama shi, da mun tsinka jijiyar wuyan shi, babu wanda ya sai ya tare mai. Aisha take cewa da zai ɓoye wani abu, da ya ɓoye kaza da kaza, da ya ɓoye faɗin Allah faqada falamma qada zaidun min hawataran zawwajnaka. Mun ji a basa abin da Allah ya gaya mai zai yiwu inda sarran shi ne a gaya mishi, a ce mishi abasa wa tawalla, ai da ba zai so a kama shi da wannan ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk alfamar da yake ta wajen Allah, shi ma yana bin doka ne. Kamar yadda Allah yake cewa shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Abinda aka daura mishi na shari'a shi ma shi yake bi. Saboda haka duk abin da musulunci ya ce haka ake yi jama'a. Ba a ɗaga wa musulunci kara in dai kana so ka zama musulmi na gaskiya. Wannan shine ka'idar musulunci. Amma wani abu da bai kwanta maka ba ko bai yi maka a ranka ba, ka bar shi a ranka, kar ka faɗa, kar ka sake ka faɗa ko ka furta ko ka ce za ka yi yaƙi da shi ko za ka bi wata ƙungiya ta faɗa da abu iri kaza saboda ya saɓa wa tunaninka ko ra'ayinka ko abin da ka koya a cikin iliminka na boko. Kar ka sake a same ka a cikin irin wannan tataɓurza. Wannan shine mafi muhimmancin abin da wannan gaba take koya mana, cewa a matsayinka na musulmi kar ka sake a same ka a janibin istihza'i ko izgili ko batanci ga addinin musulunci. Ka dai ji ƙarshen masu yin wannan abin, hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'aluna. Kafirci ne, kuma in kana yin shi abin da zaka tike kenan gidan wuta. Allah ya tsare mu. Na'am. Eh, zai iya zama haka. Masu cewa Muslim Muslim ticket suna yi dan izgili. Idan ya zama tunaninka a cikin zuciyarka kana yi ne don ka ɓata sunan musulmi, zai iya zama izgili shi ma. Ko da a ce wanda suke kan kujerun ba sa yin abin da musulunci ya kamata su yi misali, kuma dama ai ba sa da niyyar za su yi ba ko, to amma dai ka dinga zolaya su da addinin su, shine abin da ake so ka gujewa. Shi addinin musulunci shi baya shiga cikin wannan tarka-tarka. Kamar yadda muka ce musulmai na iya gazawa, kamar yadda muke cikin gazawa a yanzu ta fuskoki da dama, amma wannan gazawar ta taso ne daga mu ba daga addinin ba. Allah ya kyauta. To bari mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah, sai mu tashi a sabuwar sura, suratul Inshiqaq kenan ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والسلام عليكم. نعم.
مبارك.
فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.